Yan uwa, za a ji na ce turaren alƙalin goma.
Ga wani Jalabi da ake yi da Turaren sandal da kuma Wato sandal na ruwa kenan da kuma alƙalin goma.
mistake ne. kafin ne.
Saboda haka jalabi ne mai sauƙi kuma ga ijaba ƙwarai a cikinsa. Muna ba da ayyuka daban-daban saboda wani za ka samu wani aikin ya mishi nauyi, wani kuma in ya ji wani sai ya ji eh, wannan ya mishi sauƙi, zai iya yi. Yanzu lahaulan nan miliyan ɗaiɗai, ban san adadin wanda suka haɗa ta ba, suna ta kira, suna ta magana. Saboda haka wani shi aiki sauƙi ne a gunshi, wani kuma aiki yana ba shi wahala, ya fi son ayyuka masu sauƙi. To shi kuma turare, wato mun faɗi muhimmancin turare a wajen aiki. Turare yana ƙarawa aiki sauri, yana ƙarawa aiki ijaba matuƙa da gaske. Saboda haka turare yana da muhimmanci gurin yin ayyukan ibada. Saboda haka ne Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗa a hadisi cewar mala'iku suna cutuwa daga abin da 'yan adam suke cutuwa da shi. Saboda haka su al'arwahu sharira, wato rauhanai wanda suke mugwaye, suna son abu na najasa, suna son abu na ƙazanta. Su kuma al'arwahu wanda suke a ɗayyiba, wato arwah wanda suke tsarkaka, su kuma suna son abu na ƙanshi da tsafta. Da haka suke son asuwaki, suke son turare da al'amura makamantan haka. Da haka yana da kyau mu kula da muhimmancin turare. Da haka wannan aiki ana yin shi da turare guda biyu, turaren sandal da kuma turaren kafin kafin ake ce masa. To za mu faɗi yaya za a yi aiki insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aiki ne na idza waqa. Ita kuma idza waqa kun riga kun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya mata tambari. Hadisi ya ce wanda duk yake karanta ta duk dare, to talauci ba zai same shi ba. To malaman bayan Allah akwai kutsawa cikin ilimowa su gano wasu fa'idoji da suke ɓoye, da taufiƙi na Allah sai ya haska musu sai su gano. A cikin ayoyin iza waƙa akwai ayoyi da ake ɗauka wanda su kaɗai ake yin su don samun biyan buƙatu daban-daban daban-daban. Eh, ƙwarai da gaske. Akwai ayoyi masu ijaba matuƙa da gaske. In Allah da muna tafi a hankali a hankali za a dinga faɗa. Abinda kawai nake so in ji encouraging, ƙarfafawa. Me yake ƙarfafa ni shine in ji in na ba da ana yi, kuma alhamdulillah da wuya in faɗi aiki ba a kira ni an ce min an yi aikin. Wani aikin zan ba da shi yau ɗin nan, amma sai ka ji gobe wani ya kira yana yin magana a kai. Wannan yana ƙara min ƙarfafa gwiwa cewa akwai masu himma sosai da suke ɗabbaƙa, kuma mutane suna kira suna faɗan irin kyakkyawan result da suke samu akan abubuwa da suke na ibada. Dama abu ne alaji musulunci, Ƙur'ani maganin mu duk yana ciki, kawai dai mu mai da hankali a kai. Wannan ayoyi guda huɗu na cikin idza waqa. Aya ta farko, afara'aytum ma tumnun. Aya ta biyu, afara'aytum ma tahrusun. Aya ta uku, afara'aytumul ma'a allazi tashrabun. Aya ta huɗu, afara'aytumun nara allati turun. Wannan ayoyi guda huɗu su ne in ka ɗau afara'aytum ma tumnun sai ka karanta ta sau 100. Idan ka karanta ta sau 100 sai ka karanta ya latifu 129. Sai ka ɗau ta biyu, afara'aytum ma tahrusun, sai ka karanta ta ƙafa 100, sai ka karanta ya latifu 129. Sai ka ɗau ta uku, afara'aytumul ma'a allazi tashrabun, sai ka karanta ta 100, sai ka karanta ya latifu 129. Sai ka ɗau aya ta huɗu, afara'aytumun nara allati turun, sai ka karanta ta ƙafa 100, sai ka karanta ya latifu 129. Bayan nan sai ka yi salatul fatih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sai ka yi ƙafa 102. Sannan sai ka yi bismillah 111. Iya aikin kenan. Sai wani ya ce to algafata malam, shi turaren na sandal da turaren kafin kafin ya zamu da su? To yadda za ka yi, idan ka sami turaren sandal ɗin na ruwa da turaren kafin kafin, haka ake ce masa kafin kafin, ban san shi da wani suna bayan wannan ba. To idan aka same shi sai ka zuba sandal ɗin a hannunka, sai ka zuba Kafin ɗin a hannu, sai ka mutsuka. Idan ka mutsuka, sai ka shafa a jikinka. Kuma carbin ma da za ka yi aiki sai ka shafa. Ba laifi idan gurin da za ka zauna ma ka ɗan shashafa dai gurin yayi ƙanshi. To sai ka tashi kai nafila raka'a biyu, ka istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, sai ka shiga wannan aikin kamar yadda na faɗa ɗin nan. To wannan aiki ne wanda yake na jalabi. Ka duba ka gani. Afara'aytum ma tumnun, afara'aytum ma tahruthun, afara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun, afara'aytum an-nara allati turun. Duk wata sana'a da kake tana ƙunshe a cikin nan, ko menene, ko aiki kake, ko menene, ya wayannan ayoyi sun kunshe su. Kuma sai kake haɗa su da latifu, kana neman luɗufi adadin su. Sannan kuma ka zo kai salatin manzo Allah sallallahu, ka zo kai bismillah 111. Dan haka yan uwa, a jarraba wannan ayyuka, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a yi murna, za a yi farin ciki, za a ga jalabin da ba a tsammani, albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu. Assalam.